Ƙoƙari 'ya'yanmu mata su shiga mai ayyukan jiya, daman kuma yana da asali musamman game da su, saboda wani abin zai taso tsakanin mace da mace, mace ce tafi dacewa ta duba mace. Akwai wani wanda ake bani labari, babba ne a garin nan, ya yi faɗa da wani a Abuja. Ashe wanda suka yi faɗa ɗin likita ne, kuma gynecologist ne, likitan mata ne. Saboda girman ma ba kowane lokaci aka ce yake zuwa Kano ba. Amma kawai wannan bawan Allah shi kuma babba ne a garin nan, matarsa ta kamu da rashin lafiya, ana kaca-kaca kafin a fita da ita waje, aka ce ta fara zuwa asibitin Malam Aminu ta ga wani likita. Kuma likitan sau ɗaya yake zuwa ko a wata ne ko sau kaza, sai an yi booking. Ya ce wallahi da aka yi booking ɗin ya je sai ga wanda suka yi faɗan ne. Kuma dole ya shiga ya keɓe da matarsa, kuma ta buɗe masa private part ɗinta ya gani. To shi yasa an taɓa samun wani zakakurin uba a Kano, wanda na san kila yana da rai ko kila baya nan, amma dai 'ya'yansa suna nan. Ya ce shi ma haka aka taɓa yi masa, matarsa ya zo da ita asibiti, bayan an wulaƙanta shi kuma aka ce namiji ne zai duba matarsa. Tun daga nan da ya zuciya ya takaici, ya ce to in Allah yadda sai ya mai da 'ya'yansa guda biyu likitoci. Kuma Allah ya taimake shi, ya zo yi wa 'ya'yansa mata tarbiyya guda biyu, sai da suka zama ƙwararrun likitoci. Ban manta ba, ranar ma da ake yaye su aka yi hira da shi a gidan rediyo, yake gode wa Allah cewa Allah ya cika masa burinsa. To ina ma a ce kowane uba zai je ya tarbiyyanci ko ɗa ɗaya ne tak a gidansa ya zama likita, ko namiji ko mace. Masu dabara suna cewa in dai kana so ka rayu lafiya, to sai ka samu mutane uku a gidanka. Kuma da a ce iyaye za su ɗauki wannan ƙalubalen, da al'umma ta ci gaba. Kana da 'ya'ya ƙila 10, ƙila 5, ƙila kaza, aƙalla guda uku, ɗaya ya zama lauya ko dan shirin ko ta kwana, dan ko bai ma rana ba zai wasu rana. Za a zalunci wasu marayu, ka ce kai je ka abin nan. Kana buƙatar ɗan sanda, ƙwarai kuwa. Kana buƙatar likita. To kaga waɗannan biyun shika-shikan rayuwa ne. Duk uba mai manufa, ku duba ku ga manyan ƙasar nan, ba sa sakacin waɗannan a cikin 'ya'yansu. Da wuya ne ka samu wani babba a gidansa ba lauya, ba likita, ba ɗan sanda. Wani lokaci mutum sai ya zama ɗan sandan, lauyan kuma ya zama ɗan sanda, tunda shi lauya yana iya ayyuka da yawa. Da haka ya kamata a ce, shi yasa zaka ga kabilar Yarbawa ba ta shayin kowa a Najeriya, saboda waɗannan abubuwan ta shirya musu, ta shirya waɗannan abubuwan. Zaka sha mamaki a Kano, gwamnatin Kano tana shari'a misali, amma sai ka ga lauyan da zai kare ta wani Bayarabe ne. Amma bai zai yiwu ka je kudu ka samu ana shari'a an ɗauki wani lauya daga arewa ya je kare ba, saboda sun wuce wannan wajen. To gwamnatocinmu ma ba su samu kafuwa da ƙafafuwansu ba ta wannan ɓangare, ballantana ɗaiɗaikunmu. To amma in mun sa a rai za mu yi, Allah zai taimake mu, Allah zai taimake mu. Mu dafa wa 'ya'yanmu, mu dafa wa 'ya'yan al'umma, a samu wannan ɓangaren, a samu kafuwa, a samu yara sun haddace Ƙur'ani kuma 'yan sanda, sun haddace Ƙur'ani kuma lauyoyi, suna da tarbiyyar addini, sun haddace Ƙur'ani kuma likitoci. Amma ko ana da lauyoyin, in ba a da masu tarbiyya ba za su yi abin da ake so ba. Ko ana da 'yan sandan, in ba a da masu tarbiyya ba za su yi abin da ake so ba. Ko ana da likitocin, in ba a da masu tarbiyya ba za su yi abin da ake so ba. Kai likita da ake so mara lafiya ya zo kana rarrashinsa, kana nuna masa Allah, kana kwantar masa da hankali, amma kai za ka yi masa tsaki, ka buga masa ƙofa. Wani bawan Allah ya gamu da wata larura, spinal cord ɗinsa ta taɓu, dole sai an fita da shi waje za a yi masa aiki. Yake gaya min, yace kullun lokacin da yake jinya, yace malam, kullun sai an min allura ta 35,000 kullun ce dan a sauƙaƙa min zafin. Ba fa ita ce maganin ba, ta sauƙaƙawa ce wai kafin a fita da ni waje. Yace na samu likita, nace masa, likita, dan Allah allurar nan ba za a dan sauƙaƙa min ba? Ya kalle ni yace albasa ce? Yace ko albasa ba a tayawa yanzu, ballantana ka zo asibiti ka ce mana za ka yi mana tai. To yanzu wannan kalmar, in likita yana da tarbiyya zai gaya mara lafiya ita? Da me zai ji? Da ciwon nasa ko kaddarar ko kuɗin maganin ko bakar maganar da ka gaya masa? To kaga ƙalubale ne akan mu, dole ne mu samu yara masu tarbiyya, mu karantar da su addini su samu tarbiyya, sannan kuma mu tura su su wakilce mu a abubuwa na rayuwa. Ba zai yi mu tare duka a masallaci ba. Dole ne in muna son mu rayu rayuwa mai kyau mai yanci, sai an samu lauyoyi daga cikin mu.
Sai an samu 'yan sanda daga cikinmu, sai an samu sojoji daga cikinmu, sai an samu ƙwararrun likitoci daga cikinmu, sai an samu ƙwararrun 'yan siyasa masu tarbiyya daga cikinmu. Ba kawai wanda suke zuwa by chance ba, kawai ana gamuwa da su a titi, ba sana'anta su aka yi ba. Waɗannan ba za su haifar da ɗa mai ido ba, ba za su yi maka komai ba. Allah ya samu dace.
Amin. Ba da lada.
To da haka dai na Fatima ita take wankewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan jini, ma'ana ta ne masa kamar aikin jiya. Wa Aliyun yumsiku, shi kuma Sayyidina Ali shi yake kama mata wajen yin aikin, domin aikin jiya wani lokaci mutum ɗaya baya iyawa, dole likita yana buƙatar nas nas wacce za ta riƙe masa farantin allura, ta miƙo masa aska, ta miƙo masa safar hannu, ta miƙo masa kaza. To kaga wannan abin tintin tala-tala akwai shi a musulunci. Kada wani ya ɗauka cewa ai wannan wani ƙaƙala ne, wani boko ne, a addini ne. Nana Fatima tana aikin, Aliyu yana me? Yana riƙa mata. Falamma ra'at anna dama la yazidu illa kathara, da ta ga jinin ƙaruwa ma yake, ana wanke jinin yana daɗa bulbulowa, ya ƙi ya tsaya. Akhazat hasiran, to a nan ne sai ta samu wata tabar makaba, shine hasir, tabar makaba, ba tabarmar roba ba, tabar makaba. Mun san me kaba ko? Fa ahraqatu, sai ta je ta kona tabar makabar, hatta sara ramadan, sai da ta zama toka. Thumma alzaqathu, sai ta ɗebo tokar, sai ta zo ta manna wa Annabi a jikin ciwon, sai ciwon ya kame. Wannan za ku ga har yanzu mu muna makaranta allo, duk da wannan muke tsayar da jini. Idan almajiri ya ji ciwo, ko dai ya ɗebi ƙasa ya zuba, sai ciwon ya kame ya daina zubar da jini, ko ka samu toka ka zuba, sai ciwon ya kame ya daina jini. Allah ya bar mu mun rayu haka saboda lokacin ba mu da kuɗin allura. Dan karka ce to ni ma yanzu bari in je in yi. Kai yanzu kana da kuɗin zuwa kemis, in ka kuskura ka zuba wa ciwon ka toka, in baka wasa ba sai ka tafi. Wani attajiri yayi kuɗi, yayi kuɗi, amma asalinsa almajiri ne. Lokacin yana almajiri yana cin gajala. Kun san gajala ko? Wannan kwaɗan abincin almajiran, a samo miyar kuka a zuba, miyar taushe a zuba, menene a zuba, ka ji tuwo yana tsami, amma a sa masa kanwa a dafa, almajiri ya ci kayansa lab, kuma kaga ya fika teɓa har katon ciki yake. Saboda Allah ya san a wannan lokacin wannan abincin ne zai riƙe shi, shine daidai da shi, shine iya samun sa. To shi wannan mai kuɗin bayan ya girma ya zama mai kuɗi, sai ya ɗauko almajirai ya aje a gidansa. Wata rana kawai ya fito da safe yana rubar zai fito da mota, sai ya ga almajirai suna dafa wannan gajalar. Wai kawai sai ya ce bari ya tuna da da. Kawai sai ya sauka, aka sauke gajala ya ci, sanadiyar mutuwarsa kenan, ta kulle masa ciki, da kwa da ita yake rayuwa. To ka gane shi Allah yana ƙyale ka ka rayu daidai da matsayin da ya aje ka. Shi yasa masu magana suka ce abincin wani guban wani. Yanzu sai ka ga mahaukaci yana cin kwata mai ɗoyi. Akwai mahaukacin da na sani a wata unguwa, gayan tuwo zai zo da shi, irin kwatan nan da agwagi suke sa baki su yi far, ko agwagwa fa ba shan kwatar take ba, tsince tsince take a ciki. Amma wallahi wannan mahaukacin zai zo da gayan tuwo, wannan kwatan yake sawa miya yana ci, kuma wallahi ƙarfi da ƙiba dai tubarkalla. Amma kai ka kuskura ko da wasa, fitsarinka naka ne kai kai ka sha rabin cokali ka gani, jininka naka ne ya fita, ka kuskure ka tsotse shi ka gani, kaga daga jikinka ya fita. Amma baka yi wasa ba wannan sai ya zama shine ajalinka. To da haka a wannan lokaci da ake waccan rayuwar, kuma ko yanzu mutanen ƙauye zaka ga suna wannan, ba a da lafiya sai a jiƙa wa mutum kanwa, sai ya shafa toka a cikinsa, cikinsa ya kumbura sai ya sace. Amma kai abin ni kai ta shafawa ba za ta yi ba, sai ka je ka sha jalasi saboda kai ɗan binni ne. To da haka dai a wannan lokaci na Fatima ta ƙona tabarma, ta ɗebo tokar, ta manna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fastamsaka damu, sai jinin kwa ya kame ya tsaya. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad, babu lubsul baydati. To da haka dai kamar yadda na gaya mana, wannan hadisi yana nuna mana a wajen yaƙi ana buƙatar malaman jiya, ana buƙatar likitoci. Shi yasa duk al'ummar da za ta shiga yaƙi ta sani za ta shiga ƙalubale, sai ta yi tanadin likitoci, sai ta yi tanadin wadataccen magani, sai ta yi tanadin isasshen abinci. Saboda duk in ana buƙatar abinci yanzu, to in aka shiga yaƙi an fi buƙatarsa. In ana buƙatar ruwan sha yanzu, to in aka shiga yaƙi an fi buƙata, buƙatar ta fi ƙaruwa.
In ana buƙatar magani yanzu, to in an shiga yaƙi an fi buƙata, domin cutar ta fi ƙaruwa. To amma da yawan mutane sai kaga suna kira yaƙi, amma duk ba su yi tunanin wannan ba. Ƙasashen da suke sun rufu sun tada kai ma, in suka shiga yaƙi bala'i suke shiga. Yanzu da kuna bibiyar abin da ke faruwa tsakanin Ukraine da Russia, kaga abin da yake faruwa. Ƙasashe ne fa da tuntuni sun wuce maganar ilimi, ƙere-ƙere suke yi, sun wuce maganar abinci, sai dai su ba wani, sun wuce maganar lafiya, sai dai a je wajen su nema. Amma kaga yanzu yadda yaƙi yake kace-kace da su. To ballantana kai a Najeriya, kana zaune lafiyar ma baka ƙoshi ba, kana tsammanin sai ana yaƙi zaka ƙoshi. Ya za ka ƙoshi? Kana zaune lafiyar ma baka da wutar lantarki, kuma kana tunanin wai ka shiga yaƙi don ka samu wuta. Ina za ka samu? Kana zaune lafiyar ma baka da kosisi, kana tunanin sai an shiga yaƙi za ka samu kuɗi. Yaushe za ka samu? Kana zaune. To waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu hararo, mu gane yaƙi bala'i ne. Allah ya tsare mu da shi. Da haka lalle a yaƙi ana buƙatar malaman jiya. Shi yasa hikimar kawo wannan hadisin a cikin Kitabul Jihad, saboda a nuna maka tun a zamanin Annabi in ana yaƙi akwai wanda kuma su malaman jiya ne, suna kula da marasa lafiya ne. An tambayi Rubayya ibntu Mu'awwidh, aka ce kin ce kun je yaƙi da Annabi ku mata sama da sau bakwai, to in kun je yaƙin ku mata me kuke yi? Sai ta ce kunna nudawil jarha wa naruddul qatla ila al Madina. Mu mata yana daga cikin ayyukanmu a filin yaƙi, mu muke sawa marasa lafiya magani. Yanzu wani zaka samu an harbe shi, amma harbin bai kai ga ya mutu ba. Da haka yanzu za a zo a ɗan ɗora masa jini, a ɗora masa ruwa, a ɗan masa ɗinke-ɗinke. To su kuma maza ana buƙatar su a filin daga, kaga dole sai dai a ɗan jawo shi wani ɗan kusurwa, wani ɗan lungu, a bar shi da mata. To sannan haka girki, wajen dafa abinci, mata su suke yin duk irin wannan ayyuka. So da haka a lokacin yaƙi ana buƙatar ire-iren waɗannan abubuwa. Allah ka tsare mu da yaƙi. Hadisi mai lamba ta 1170, hadisu Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, kala ya ce ka anni anzuru ila nabi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kai ka ce yanzu ina kallon Annabi, ma'ana ina hakaito yadda abin ya faru, ina tunano shi a kwakwalwata. Ya haki nabiyyan min al-anbiya, Annabi yana ba mu labarin wani annabi daga cikin annabawa. Wani annabi ne wannan? Malamai suka ce Annabi yana ba da labarin kansa da kansa ne, abin da shi ya faru. To tun kan abin ya faru Allah ya nuna masa abin zai faru. To shi kuma dan ya rage wa sahabbansa tension da damuwa, to shine sai yake gaya musu labarin an fai wani annabi, bai ce shi ba ne. To bayan abin ya ba su labari ba da daɗewa ba, kuma abin ya zo ya faru in reality. Domin yana daga cikin hanyar da ake bi a rage wa mutum damuwa shine a gaya masa abu zai faru, ya san shi tun kafin me faruwarsa. Yanzu duk wani mai rai ya san zai mutu. To kaga ko ba komai an sassauta maka jin zafi in an maka mutuwa, domin ka san za a yi ta. Duk wani mai lafiya ya san zai iya rashin lafiya. To yanzu an sassauta maka jin damuwar mai rashin lafiya in ta kama ka ko ta kama wani naka. Duk wani mai wadata zai iya talaucewa. To yanzu in talauci ya same ka sai ka ji da sauƙi, domin ka san daman ana yi. Daidai da abin da Bahaushe ya ce, kowa sai rariya ka san za ta zubar da ruwa. To sanin musiba za ta faru yana sauƙaƙa maka damuwarta in ta faru. Shi yasa ba musibar da ta kai wa musulmi rashin Annabi sallallahu alaihi wasallama duk duniya. Shi yasa Annabi ya ce da mu, duk lokacin da wata musiba ta same ku, to dan ku samu sauƙinta ku fara tuna rashi na da kuka yi. Domin a duniya ba wani rashi da musulmi za su yi ko suka yi na wata musiba da ta kai rashin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda Allah ya san wannan rashin ya fi komai ta da hankali a wajen musulmi mai imani, sai Allah ya ta gaya mana Annabi fa zai mutu tun mutuwar bata zo ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum innaka mayyitun wa innahum mayyitun. An gane ko? Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin. To wannan dirarrashi ne kafin abin ya faru. Shi yasa lokacin da Annabi ya rasu, duk sahabbai hankalinsu ya tashi. Da waɗannan ayoyin Abubakar ya dawo da su hankalinsu, ya rarrashe su, ya kwantar musu da hankali. Umar yake cewa duk wannan ayoyin da suke cewa Annabi zai rasu na haddace su, amma da rasuwar ta faru kuma da na gigice sai da na manta su, kamar ban taɓa sanin su ba. Da Abubakar ya zo yana karanta su sai na ji kamar a lokacin aka saukar da su.
To da haka dai anan Abdullahi dan Mas'ud ya ce annabi ya taɓa ba mu labarin wani annabi. Malamai masu sharhi suka ce annabi labarin kansa da kansa ya bayar domin abin da shi ya faru. Wasu kuma malaman sun ce wani annabin ne amma bai faɗi sunansa ba. To me ya faru ga annabin? Ya ce darabahu qaumuhu, mutanensa suka yi masa duka lilis, fa adamauhu, suka yi masa jina-jina. Ashe kenan annabi a wajen hidimar addini ana iya masa duka, ba wai don yin dukan daidai ba ne, amma shi mai da'awa ya gaji haka. Shi duk mai faɗar gaskiya don ka zage shi mai sauƙi kai masa. Duk malami mai karantarwa in ka zage shi mai sauƙi kai masa. Abin da zai iya faruwa shine za a iya ma dukansa, abin da zai wuce wannan shine za ma iya kashe shi. Domin annabawa da suka fi kowa daraja, suka fi kowa girma da martaba a hanyar wannan addinin, a hanyar gaya wa mutane gaskiya, ba abin da ba su gani ba. Zagi abu ne mai sauƙi, ba wata bakar magana da za a taɓa gaya maka wanda ba a gaya wani annabi kafin kai ba. Annabi da kansa in an gaya masa, an ce masa mahaukaci, matsafi, maƙaryaci, kaza kaza, neman duniya ne, neman girma ne, neman kaza ne. Allah ya rarrashe shi ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Duk abin da za a gaya maka a yau an gaya wa wasu annabawan kafin kai. Fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika. In yau an ce makaryaci ne kai, kafin kai annabawa ma duk an ce musu makaryata. Ja'u bil bayyinati waz zubur wal kitabil munir, tare da sun zo da hujjoji da dalilai. Yanzu wani malamin tsoro yake karye gina gida mai kyau, kar a ce da shi ai malamin gwamnati ne, ai baya tsoron Allah, ai baya kaza. Wani tsoro yake kare hau mota mai kyau, kuɗin sa ne fa, dole sai ya zauna cikin tsumma, wai dan ya burge mabiya, dan ya burge wawaye. Yana ji yana gani ga gaskiya ba zai iya faɗa ba saboda kar a zage shi a social media. Ai kaga in kai haka ka ha'inci kanka, ka cuci kanka. Wani dattijo ne yake so ya wa ɗansa tarbiyya ta zaman duniya, yake so ya nuna masa mutane ba a iya musu. Labarin ina jin ko yana cikin Magana Jari ko wani abu makamancin haka. Sai dattijon ya ce to taho da yaron, sai ce mu hau jaki mu biyu. Sai suka hau jaki, sai suka wuce ta wata majalisa, su biyu duk akan jakin. Sai dattijon ya ce yana wucewa mutanen majalisar suka zage su, suka ce ku kalli wannan da tsohon nan da yaron nan marasa tausayi, duk kawai sun hau jaki. Sai ce kaji me suka ce? Ya ce to shikenan. Sai ce to yanzu duk mu sauka mu bar jakin kar mu haushi, mu wuce ta wata majalisar. Suka zo wucewa ta wata majalisar, su kuma sai suka ce kaga wawaye da tsohon da yaron, wai duk sun bar jaki su kuma suna tafiya a kare. Ce kaji me suka ce? Ya ce to mu wuce. Ya ce kai ka hau ni in tafi. Suka wuce, shi yaron ya hau, dattijan bai hau ba. Da suka wuce su kuma suka ce kaga wawan, kaga yaro mara tausayi, shi ya hau jakin ya bar babansa a ƙasa. Ya ce kaji me suka ce? Aka je gaba ya ce to ni bari in hau, kai ka biyo ni a ƙar. Uban ya hau, aka bar yaron a ƙar. Da suka wuce ta wata majalisa sai su kuma suka ce ka kalli yaro mara imani, shi yana kan jaki ya bar ubansa a ƙasa. Ya ce to ka gani ba za ka taɓa iya musu ba. In dai mutum ne ka ce za ka iya musu, ba za ka iya musu ba. A wata hikayar ake cewa wai Annabi Musa ya ce da Allah, ya Ubangiji, ya za a yi in kuɓuta daga zagin mutane? Wannan hikaya ce, labari ne na gari, ba dole ba ne ya zama gaskiya. Wai sai Allah ya ce masa, Musa, ba za ka iya da mutane ba, ni ma da na halicce su ban iya da su ba, bare kai. A wani wa'azi na Malam Jafar ya faɗa, ya ce Allah ne fa ya halicci mutum, ya samar da shi daga babu, ya masa duk abin da ya masa, kuma Allah nan ya ce ban da ɗa, amma ɗan adam ya ce a'a kana da shi. To kai sai kai tsammanin kai kuma ɗan adam ba zai ja da kai ba? Ai ba za ka iya masa ba. Ridan nasi ghayatun la tudrak. Haka Larabawa suka ce yaddar mutane wani fili ne da duk girman doki bai isa ya karaɗe shi da sukuwa ba, ma'ana ba a samu. To burgewa shine in ka bi gaskiya, ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya sa mutane su bi ka, ko da ranka ko bayan ranka. In ba su gane abin da ka gaya musu na gaskiya a yau ba, gobe sai su gane. Da haka su annabawa ba su fiye damuwa in sun faɗa yau a yadda ba, amma dai tunda sun faɗa sun san ko ba daɗe ko ba jima za a dawo wa gaskiyar. Shine Annabi Shu'aibu ya ce da mutanensa, fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Wannan maganar da na gaya muku kuka ƙiji yanzu, watan wata rana za ku tuna ta. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad, fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru. Shi yasa Larabawa suka ce sayazkuruni qaumi idza jadda jidduhum wa fi lailatin zalma'i yuftaqadu al-badaru. Da sannu mutane na za su gane in suka sha wahala abin da nake gaya musu gaskiya ne. Kila watan wata rana sai sun nemi gaskiyar, ko da cikin duhu ne su ɗauta fitila suna neman ta, inda sun ganta a arha sun kisa karɓe ta. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To da haka dai Wannan annabi mutanensa suka yi masa dukan kawo wuka, suka yi masa jina-jina. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, shi ku annabin sai share jini yake daga fuskarsa. Wa yaqulu, yana cewa: "Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Allah, ka ji kan mutane na, ba su sani ba ne. To kaga wannan magana, ko shakka babu, ko da ta faru da wani annabi, amma manzo Allah shi ma ta faru da shi a yaƙin Uhudu. Domin bayan an masa wannan duka, an fasa masa kai, an cire masa haƙori, jini yana ta zuba, Allah ya turo masa da mala'ikan duwatsu, ya ce in kana so duk abin da kake so, Allah ya ce in ka ce in yi, in yi. In kana so in musu ruwan dutse in kashe su, zan yi. Sai ya ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, kakka kashe mu mutane na, ka shiryar da su, ka ganar da su, ba su sani ba ne ba. To abin da shi kuma wannan yake nunawa, duk abin da mai wa'azi zai fuskanta na ƙalubale, to kuma ya bi al'umma da rarrashi da fatan alheri da addu'a. Wani mutumin da yau yake kin ka, gobe da shi za a taimake ka. Idan yau kai masa addu'ar ta tsine ya lalace, to gobe kuma ba zai shiri ba. Da haka su annabawa kullun shiryuwar al'umma ce a gaban su, ba wai kalubalen abin da za su fuskanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara yin miyagun addu'o'i ga waɗanda suke cutarsa, amma Allah ya hana shi, ya ce laisa laka min al'amri shay'un, ka daina musu mummunan addu'a. Kuma Allah ya masa albishir da cewa waɗanda yau suke kinka, gobe za su zama su ne masoyanka na gani kashe ni. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda, wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisan tattawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.